So ka gabatar da kanka kuma a wannan rana ta rufe musabaka da ake karo na 29. Shin wani sako kuke da shi ga al'ummar duniya game da halin da karatu ya kasance a wannan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sunana Hamza Adam Abdulhamid, shugaban majalisar malamai na jihar Gombe na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, ƙungiyar da Allah ya nufi Shehu Ismailu Idris da kafawa don karantar da sunna da kuma wa'azin musulunci. Alhamdulillah, gaskiya Allah ya kawo mu garin Abuja, headquarter ƙasa, kuma mun ga farin gani, mun yi farin ciki, mun ji daɗi, mun yi murna ganin yadda alhamdulillah ƙasa ta haɗu gaba ɗaya, nesa da kusa, jihohin Najeriya gaba ɗaya sun zo, shugabannin malamai, shugabanni na gudanarwa da agaji da jagorori daban-daban, 'yan siyasa da ma'aikata da 'yan kasuwa da sauran al'umma gaba ɗaya da suka haɗu a wannan gari. Mun yi farin gani. Kuma alhamdulillah, babban ta ma shi shugaban majalisar malamai na ƙasa a Shehu Muhammad Sani Yahaya Jingir da ya gayyato kowa da kowa. Kuma sannan 'yan takara masu karatun Alkur'ani, bana mun ga karatu kuma mun ji karatu. Fatan da muke, Allah ya fifita wannan karatu da aka yi, kuma Allah ya sa mu yi aiki da abin da muka karanta, kuma mu yi aiki don Allah, kuma mu dace da sunna. Saboda haka gaskiya mun yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma ina kira, ina jan hankali ga sauran 'yan uwa, mu tashi tsaye, mu rungumi Alkur'ani mai girma, mu rungumi sunnar Manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan ita take fassara manufofi na Alkur'ani mai girma. Saboda haka muna fata jama'a za su rungumi wannan littafi na Allah, zai haɗa kan musulmai akan gaskiya, zai kawo ci gaban al'umma, zai kawo tattalin arziki, zai kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Ƙur'ani shine mai waɗannan ayyuka. Muna fata Allah taimake mu baki ɗaya a rungumi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ɗora mu akan daidai. Kuma muna fata makaranti na wannan ƙungiya da suke ci gaba da karantar da yara Alƙur'ani nesa da kusa, a tashi tsaye a ci gaba da karantar da al'umma. Da yardar Allah, kalmar Allah ita ce mafiya ɗaukaka a wannan duniya tamu. Muna fata Allah ya zaunar da mu lafiya a Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya a dukkan jihohinmu. Masu kawo rikici ko tashin hankali a wannan ƙasa, Allah shirye su, Allah ya yi mana taimako, Allah ya ɗaga musulunci da musulmai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗalibin da ya zo musabakar nan, to ta zaburar da shi. Sannan duk wanda ya kallace ta daga waje, to tana bashi abin nan ya zabura, shi ma ya taya karanta Alkur'ani ya san shi, domin gwanaye masana sun jaraba ɗaliban ilimi da suka tasowa. Wanda adda gyara ya ji inda gyara ne yake, wanda a daidai ya ji inda aka ce daidai shi. Kuma riwayoyin da aka karanta ba riwaya guda ba, riwayoyi wajen guda biyar. Duka waɗanga riwayoyi da aka karanta sanannu na gun malamai, da kuma wajen abin da shahi waɗanda ake karanta ma Shaɗibiya, da wani da ake karanta tafsir, da kuma jarrabawa akan wanda ya karanci Ƙur'anin nan ba tare da ya rubutu da wanda kuma ya bi shi rubuci. Don haka shi ka iya rubutawa. Don haka wannan sakko wannan ya yi kyau, domin yana sa mutane su ce su goge wurin sanin abin da suke karantawa. Don haka babu shakka ina kira zuwa ga al'umma ta duniya gaba ɗaya ma, ba al'ummar Najeriya ɗaya ba, mu ba Ƙur'ani goyon baya, domin Ƙur'ani yana kawo muna ɗaukaka, yana kawo muna kwanciyar hankali. Karatu yana kawo zama lafiya ga ƙasa, domin duk abin da ka gani cikin ƙasar Najeriya akwai rangwame na cewa Allah ya sa akwai makaranta Alƙur'ani Najeriya. Don haka muna roƙon Allah shi ƙara daɗa muna, kuma abin da aka yi Allah ya ba mu lada. Za mu gaisa da alaikum salam.
To alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Abubakar Abu Sumaya Usman, shugaban majalisar malamai na wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wadda take da headquarter a Jos. Wannan ke.
Akramakallahu, wani darasi ake samu a yin gasar karatun Alƙur'ani?
To, shi dai Alkur'ani shine kundin littafi na shari'a ta addinin Musulunci gaba ɗaya.
Kuma shi ne mai haɗa kan al'umma gaba ɗaya, domin Allah shi ya halicci ɗan adam, kuma shi ya san abun da ya dace da ɗan adam ɗin. To shi ya saukan muna da Alƙur'ani, kamar yadda Bature in yayi mota zai haɗo ta da wani pamphlet haka, ya rubuta ƙa'idodi, ya ce na a sa fetur, na a sa abun nan engine oil, na a sa ruwa. To da za a ɗauki wani a juya shi, a juya mai matsayi, ko a ɗauki fetur a sa wurin injin oil, ko a ɗauki injin oil a sa wurin fetur, to kaga yana da wahala motar nan bata buga ba. To saboda hakan ga haka shi ma littafin Allah yake ga al'umma. Da Allah ya halicci al'umma, ya turo musu manzo, sai ya bashi wannan littafi, don wannan littafin shi zai kawo haɗin kan al'ummar musulmi baki ɗaya. In muna son mu zauna lafiya, mu yi rayu cikin kyakkyawan hali, mu koma mu samu sakamako daga wurin Ubangiji kyakkyawa, sai mun dawo ma Alkur'ani. Don Allah ya ce wanda duk ya kau da kai daga karatu daga Alkur'ani, to zai rayu cikin rayuwa ta kunci, kuma daga ƙarshe ranar tashin alƙiyama Allah zai tayar da shi makaho. Makaho ba wai na makahon ido ba, domin da yawa za ka ga makaho ya yi marataya, ma'ana za ka ga makaho yana da a da can wanda ya tashi ƙauye ya san cewa akwai marataya da ake yi don kowane gida, ko da ana yin abinci da rana, to akwai masakin hura da ake yi a yi mai abun nan marataya a sama inda ake sargahe shi. To makaho za ka iya tarar da in ya zo zai lalabo ya ɗauko abun shi, ya zo ya sha, ya ɗauka kuma ya je ya mayar. To kaga ashe makautar ido ba ita ake kyama ba, makautar zuci. Don haka Allah maɗauki sarki ya ce fa inna la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Makauta ba makautar ido ita ce mummuna ba, makautar zuciya. To saboda hakan ga in zuciya ta makance, to rayuwa ta lalace. Saboda hakan ga shi Alkur'ani littafi ne kundin shari'a na addinin Musulunci. In muna son mu zauna lafiya, mu samu haɗin kai, mu dawo mu bi shi, za mu samu rayuwa kyakkyawa, mu rayu nan duniya da kyakkyawar rayuwa, mu koma wurin Allah kuma mu samu sakamako mai kyau. Kuma karatun Ƙur'ani dama shi yana kawo haɗin kan mutane. In aka zo aka haɗu aka yi, kamar yadda malam ya gayyato al'umma daban-daban, ga mu mun zo, yaren mu daban-daban, kabilan mu daban-daban, amma kuma mun zo duka Qur'ani ya haɗa mu. A lokacin da Saudiya suke, lokacin da Turawa suka zauna suka yi shawara, suka ce ya za a yi aje a rusa abun nan ɗin karantawa ta addinin Musulunci, an samu wani mutum aka ce daga cikinsu ana ce mai Dr. Yakub, ya ciro Qur'ani irin mai zip nan cikin aljihu, ya ce ba a yadda za a rusa Musulunci ko a rusa musulmai sai in an raba su da yaren da suke magana da shi guda. Sai suka ce mai, ya zaka ce musulmi suna yare da guda, alhali wani na America, wani na Saudiya, wani na India da sauransu, kowa da yaren shi? Sai ya ɗauko wannan Qur'ani mai zubi ya ce ai ga yaren musulmi duniya gaba ɗaya, in ba musulmi an raba su da wannan littafin ba, babu yadda za a yi a rusa addinin Musulunci ko a rusa Musulunci. Daga ƙarshe suka yi shawara cewa a shagaltar da musulmai da team team ɗin ball da wasu wasanni dai waɗanda za su ɗauki hankalinsu su bar karatun Alkur'ani. Kilan aka yi hakan ga za a iya wannan ɓarnar da ake so a yi. To sai suka je suka kama yin wannan. Sai Saudiya suka ga malaman suka je suka hito da wani tsari na Arabiyatul Haditha, koyon Larabci. In aka yi Larabcin sai a zo a yi gasarsa. In aka yi gasa, wanda ya ci sai a bashi makudan kuɗi. Ko aka je aka yi bol, aka zo aka abun nan, daga ƙarshe sai wanda ya ci sai a bashi makudan kuɗi. Sai malaman Alkur'ani suka dinga rairayewa suna komawa wurin Larabci, tun da can ana samun kuɗi. To daga ƙarshe abun sai labari ya zo ma wancan Dr. Yakubu ya musulunta, ya zo ya gaya ma lajina ta Musulunci ta duniya cewa ga abun da ke faruwa, su malaman Saudiya sun ga malaman Qur'ani sun yi karanci amma na Larabci sun yawa. To da aka zo ana bincike sai aka gano cewa ga abun da ya faru. Sai suka ce to me zai hana shi ma Qur'ani a yi mai irin wannan matakin? To dalilin da yasa Saudiya suka fito da wannan gasar karatun Alkur'ani kenan aka zo ana yi. Suka ce tun da zamanin manzo Allah tsira da amincin Allah yakan tara sahabbai, kowa ya biya ya yabi kowa gwargwadon kokarinsa, to me zai sa ba za a yi mashi ma Qur'ani irin wannan matakin ba? Sai aka ce to bari a ɗauki wannan matakin. Yanzu kuma kaga ji irin yadda Allah ya sa matasanmu suka juyo zuwa ga karatun Alkur'ani, wanda da kaga akwai ƙarancin wannan. Allah ya ba mu dacewa, Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah.
To jama'a, kamar yadda kuke kallon mu, muna tare da shugabanninmu a nan, kuma muna tare da ɗaya daga cikin shugabanninmu da yake jihar Niger, kuma an jima ba ga fuskan shi ba. Muna so mu ji wannan kalma zai faɗa musamman akan abin da ya shafi harkar Alƙur'ani.
Wajen shajja'a yaranmu domin su yi karatu. Bismillah.
To.
Bismillah.
Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Gaskiya na farko ni shugabanni na sun yi magana, amma ni ba wata magana da zan yi wadda ta wuce in nuna jin daɗi na da farin ciki ga irin wannan al'amari da ya faru a nan, wanda yake waɗannan karatu da yara suka yi. Duk wanda ya ga yaron shi ya yi karatu, dole zai yi farin ciki. Ko ma ba yaron ka ya yi karatu ba, ka zo za ka yi farin ciki akan wannan, don dai kaga ƙungiyar Izala ta hana yara lalacewa. Ba a samun yaro mahaddaci a same shi ya lalace, ba a samu wanda ke ɗalibin ilimi a same shi ya lalace. Saboda haka mutane, ina ba da shawara kowa ya ƙoƙari ya sa ɗan shi makaranta domin a samu ci gaba, don wannan ci gaba ne. Amma kana ganin abubuwan da ke faruwa a Najeriya, in an ka bincika ba ka samu ainihin ɗalibin ilimi ko kuma alaramma, sai ka samu duk yara ne waɗanda ba su yi makaranta ba suke lalacewa. Muna fata Ubangiji Allah ya ƙara ma malaman nan albarka, ya ƙara mana zaman lafiya a Najeriya. Yaran nan kuma waɗanda suke abin nan, Allah ƙara taimaka masu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi. To jama'a, kar ku manta muna nan a gurin da ake ƙoƙarin rufe wannan gasar karatun Alkur'ani mai girma a nan birnin tarayya Abuja. Kuma kamar yadda kuka sani, muna tattaunawa da shugabanninmu na majalisar malamai daga na ƙasa har zuwa na jiha. Kuma a yanzu muna tare da mataimakin shugaban majalisar malamai ta ƙasa da ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, na iya ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Akramakumullahu, masu kallo da sauraro suna so su ji menene darasin da ake samu idan an yi gasar karatun Alƙur'ani.
To, alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim. Ni da farko dai abin da zan ce, addu'a zan fara yi ma wa'innan iyayen namu masu albarka, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, wa'inda Allah ya yi amfani da su suka taimake mu suka kafa mana wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya yi masu sakaya da alkhairi, kuma Allah ya masu rahama, Allah ya raya gidajensu, Allah ya masu su albarka. Kuma shi shugaban majalisar malamai ta ƙasa, Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Alhaji Yahaya Jingir, muna ƙara yi masa addu'a da Allah ya ba shi ikon riƙe wannan amana ta jagoranci, wanda kowane sashe a cikin sasannin ƙungiyar nan kullum haɓaka suke, ci gaba suke yi. Yau inda Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya zai za a ci bisa ƙaddarawa ana dawo da mutane duniya, ya dawo ya ga wannan gasa ta Alƙur'ani karo na 29, ya ga irin yadda mutane suke taruwa, ya ga irin kyaututtukan da ake yi, ya ji irin yadda ake karatun Alƙur'ani, to babu shakka da ya ƙara jinjina ma malam bisa wannan amana da ya tsare. Allah ya saka masa da alkhairi. Shi karatun Alƙur'ani mai girma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Alƙur'an hujjatun laka au alaika. Shi Alƙur'ani hujja ne gare ka ko a kanka. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ikra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi. Ku riƙa karanta Alƙur'ani domin Alƙur'ani zai zo ranar tashin alkiyama yana ceton wa'inda suke karanta shi. An tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce Allah yana da mutanen gidansa, aka ce suwaye? Ya ce ahlul Qur'ani hum ahlullah. Mutanen Alƙur'ani su ne mutanen gidan Allah. To wannan yake nuna mana duk lokacin da aka karanta Alƙur'ani mai girma, to imani yana ƙaruwa. Innamal mu'minuna allazina idza zukira Allahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. To idan ana karanta ayoyin Alƙur'ani, imani ƙaruwa yake yi kuma nasara ake ƙara samu.
Saboda haka nake kira ga al'ummar musulmi a duk inda muke, mu ba Alkur'ani goyon baya da haɗin kai, kuma mu sa 'ya'yanmu a makarantun haddar Alkur'ani mai girma domin fa'idojin da ke ciki. Wannan zai ƙara mana imani, ya ƙara ma 'ya'yanmu imani, zai ƙara mana nagarta, zai ƙara ma 'ya'yayenmu nagarta. Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Amin.
Jama'a dai kar ku manta, muna nan cikin babban birnin tarayya Abuja, inda muke tattaunawa da shugabanninmu musamman akan wannan musabaka da yau ake rufewa karo na 29. Nan muna tare da shugaban ƙungiyar gaba ɗaya na ƙasa da ƙasa, Sheikh Abdul Nasir Abdulmuhyi. Kuma masu kallo da sauraro, a daidai wani lokaci akan hukumar lawo suna ma barka da wannan safiya, kuma suna so ji menene darasin da ake samu idan an yi gasan karatun Alƙur'ani.
To, alhamdulillahi rabbil alamin, wa afdalu salatu wa atammu taslimi ala khairal bariya wa azkal bashariya Muhammad bin Abdullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Jama'a, assalamu alaikum. To, muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya da salati ga ma'aiki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ‘yan uwansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da imani, Allah sa muna cikin su. To, bayan haka, kamar yadda kuka sani, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta shirya musabaka ta wannan shekara, wacce take ita ce ta 29, shekara ɗaya, biyu, uku, yawa shekara 29 da fara wannan musabaka. Kuma wannan ita ce lokaci na farko, shine lokaci na farko wanda wato ƙungiyar ta zo nan Abuja. Kuma alhamdulillahi, yanzu abinda muke cewa shine, wane darasi ne musabaka take bayarwa? Wani ilimi ne musabaka take bayarwa? Menene kuma za a koya daga gare yin musabaka? To, abinda za a koya dai daga musabaka suna da yawa. Na farko, an ajiye musabakan tun daga izu 4, izu 10, izu 20, izu 40, izu 60, izu 60 da tafsiri da rubutu. To, wa'annan wurare in aka duba, kamar kowane ɗan adam an bashi nashi. Kowane mutum in ka lura an bashi, ko kuma kowane category an bashi abin da zai iya. To, kaga sama yara ƙanana sai su ga daidai da su, waɗanda suka ɗan tasa sun ga daidai da su, sannan sun ga wanda suka kai su ƙwazo, sun ga wanda su ma suka fi, sun ga yadda aka fafata. To, kaga ai an samu darasi. Sannan kuma Alƙur'ani ga shi da babban alheri. Menene babban alheri? Shine Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ce: "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina." Thumma, sannan, awrathna, muka gadar da me? Wato kitaba, littafi, shine Alƙur'ani. To, wanda muka ba gadar masa littafin nan su ne mahaddatansa. To, wa minhum zalimul nafsi, akwai wanda yake zalimi a kansa. Wa minhum muqtasidun, akwai kuma mai tsakaitawa. Wa minhum sabiqun bil khairat, akwai kuma wanda ya nisa da aikin alheri. To, jannatin, dukkan su a shigar da su aljanna.
To kaga akwai darasin shiga aljanna da karatun Alƙur'ani. Sannan haka kuma abin da zai ƙara mana, ana ba da kyaututtuka na ƙarfafa zuciya da ƙarfafa gwiwa, wanda shi ɗin wani darasi ne ma mai zaman kansa, domin in mutum aikin alheri aka karfafe shi zai ji daɗi. Sannan kuma bayan Allah da suka ba da gudunmawa su ga abin nan da suka yi ga ya bayyana, shi ma ai akwai farin ciki. Saboda haka darussan na da yawa, sai dai mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka, ya sakanka wa kowa da alheri.
Allah ya saka da alheri. Jama'a, kar ku manta muna nan filin da ake gabatar da rufe wannan gasan karatun Alkur'ani mai girma a nan National Mosque, kuma muna tare da ɗaya daga cikin shugabannin da suka yi hidima musamman ɓangaren abin da ya shafi abinci. To muna so mu ji wanda saƙo kake da shi ga al'umma da suka taimaka da kuma bayan Allah mahaddata Alkur'ani da aka yi hidima da su.
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim, amma ba'd. Aikin addinin musulunci tun da ya fara an san akwai muhajiruna, akwai ansar. Wannan muhajiruna su ne wanda suka baro abin da suke yi da ayyukansu saboda addini. Ansar kuma su ne masu taimakawa. To har yanzu duk wanda ya baro gida ya taso ya taho nan, to alal haƙiƙa mun san kaman yana matsayin muhajir. Mu kuma abin da za mu yi, Allah ya ce wallazina tabawwa'u dara wal imana min qablihim yuhibbuna man hajara ilaihim. Wanda suka gadar da gida suka yi ayyuka, to suna son wanda suka kaura zuwa gare su. Nabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dhayfahu. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, to bakonsa ya girmama shi. Don haka gaskiya duk abin da za mu yi mu ga cewa bako ya samu nutsuwa wajen masauki, ya samu nutsuwa wajen abin da zai ci, to shine muka sa a gaba. Sai da muka zauna muka tattala muka yi magana, abubuwa suka zama da kyau. Allah ya kaddara kuma kowa ya zo, to muna jin daɗi. Wani malami yana cewa fadunakum daifan kanu'an hurran yarda bi mahallawla wa ma amarra wa yanthani ankum yanusul birra. Duk wanda kai wa aikin alheri a tsarin addini da hidima, to in ya juya zaka ji yana faɗan alherin ka, yana yabanka. Kuma haka ake so a duniya. Shaidan mutane a duniya shine shaidan mala'iku, shine shaidan Allah. Don haka gaskiya muna godiya da karrama mu da aka yi. Wanda ma da ba sa zuwa wa'azi, da ba sa zuwa munasaba, duk wannan dalilin ya sa sun zo. Kuma mu kuma muka yi jaɗa mara, muka yi daga sama har ƙasa, ba wanda aka bari. Wannan ya shafi ƙasa, ya shafi jiha, ya shafi kuma local government. Duk an yi abin da za a iya. Don haka gaskiya mun yi wa Allah godiya, kuma wannan shine dalili. Yi wa kai ne, ba wai mun yi wa wani ba ne, mun yi wa kanmu ne, domin iyayenmu ne da malumanmu da ƴan uwanmu da ƙannenmu da ƴaƴanmu.
Allah ya saka da
Yau alhamdulillah.
Je mu samu maji.
Allahu akbar. Mun saurari Hafiz Abubakar Telle daga jihar Bauchi. Ya karanta mana ayoyin Alƙur'ani da sakayya. Wanda zai bi awa shi ne Hafiz Uzairu
Har ila yau dai, kamar yadda kuke kallon mu a wannan babban masallaci na ƙasa baki ɗaya, wato National Mosque a nan babban birnin tarayya Abuja, ga babban jagora wanda yake lura da ainihin kwamiti na tsakiya, wanda wato Alhaji Idris Majo, wanda kuma DS, wanda shine shugaban kwamitin tsakiya na lura da harkokin kuɗi, wanda muke gaba gare shi. Kai daɗe, muna fatan alkhairi da wannan aiki da aka gabatar. Kai ne ka jagoranci al'amura da suka shafi wato kwamiti na tsakiya, babban kwamiti kenan dan harkokin wannan musabaka. Yaya aikin ku ya kasance, kuma ya ka kalli wannan abu bisa ga gudunmawa da aka samu da kuma abokanan aikin ka?
Godiya, dukan godiya su tabbata ga Allah. Muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala da dama da ya ba mu, da kuma muna godiya da shugabanmu, malaminmu, jagoranmu da ya ba mu dama don mu zo mu kawo gudunmawa.
Aiki zan ce alhamdulillah, an samu nasara, gagarumar nasara. Mun samu akasi a cikin duk abin da aka shirya ko cikin tsare-tsaren da aka yi. Muna godiya Allah da wannan baiwa da ya mana kuma wani.
To, ranka ya daɗe, kamar yadda gashi yau aka zo rufewa, cikin al'amura da aka samu na gudunmawa wanda aka kira al'umma su zo su taimaka, ko an sami irin waɗannan abubuwa da ake buƙata?
Alhamdulillah, na ce mun samu kusan komi ko dukkan bukatun mu Allah ya biya mana. So muna godiya Allah subhanahu wa ta'ala.
To, wanne kira kake da shi ga 'yan uwa abokanan aiki wanda suka shafe ka da kuma attajirai don ci gaba da irin wannan aiki na gudunmawa zuwa ga addinin Allah?
Kiran da zan yi shine mu yi amfani da daman mu sanda muke da daman, kada mu bari ya gushe mana kafin mu ce za mu kawo gudunmawa. Don lokaci zai zo da ba za ka iya kai wani abu ba. Duk sanda Allah baka dama, ka yi amfani da shi, kuma kada a gaji, a ci gaba da ƙoƙari wasa rige-rige ake yi na wurin shiga aljanna. So Allah da ya baka duki ko ya ba da madukiyan masu dukiyan bai kuskure ba, sai dai muna fata Allah subhanahu ta'ala ya sa kyautata muka da ayyukanmu da mu, ya gyara mana kuma ya sa mu dace. Ina ga kamar ba hasara ba ne. Allah ne da kanshi ke faɗin cewa zai bani zance gobe kiyama. So a sai duk abin da ka ajiye ne shine ribarka, ba abin da ka ci ko ka sha ko kwanta ko ka sa suturan jikinka ba shine naka ba. Wannan shine naka.
Allah ya saka da
Amin, Allah, amin, Allah. Na gode. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar. Allah ya ji kan Alaramma Usman Shagirawa. Lallai ya bar baya. Mun saurari ɗan shi Hafiz Uzairu Usman Shagirawa.
Kamar dai yadda kuke kallon mu daga wannan babban birni na tarayya Abuja, wanda kuma gashi a yanzu nan halin da muke ciki da cikin wannan katafaren masallaci, wato masallacin ƙasa da ƙasa, muna tare da ainihin ɗaya daga cikin waɗanda suka jagoranci kwamitin ainihin wato lura da harkoki na ciyar da abinci a wannan wuri, shine Jarma, wanda kuma ɗaya ne daga cikin jagorori, wato mataimakin shugaban kwamitin farin kaya kuma na 'yan agaji, wanda shi ma yana cikin wanda ya jagoranci wannan aiki. Ranka ya daɗe, kai ne ka jagoranci ayyuka da suka shafi wato lura da harkoki na tsakiya na abin da ya shafi ciyarwa. To, yaya kuka gudanar da wannan aiki, ko ya ka kalli wannan?
Alhamdulillah, an yi nasara ƙwarai. Yawa ma'aikata na gaba ɗaya 'yan kwamiti sun ba da haɗin kai, kuma ayyuka ya tafi daidai. Kuma masu abinci, alhamdulillah, sun yi abinci wanda ya gamsar da mutane, sun fidda mu kunya, da su da matanmu sun yi abin da ya kamata. Kuma ba mu dai ji complain na rashin samun abinci ko rashin kyan abinci ba. Saboda haka alhamdulillah, ayyuka da malam ya ba mu, to an aiwatar daidai iya gwargwado. Muna fatan Allah sa mizani. Shugabanninmu, Allah Ubangiji saka musu da alkhairi. Ka Allah ka jikan iyayenmu, Allah sa mana mizani, Allah sa gaba gaba dai yadda aka yi yabi na ko'ina baɗi ma Allah ba mu nasara, Allah sa mu yi wanda ya fi ya nunnunka wannan. Allah ba mu nasara, Allah saka muku da alkhairi.
Kira kake da shi ga attajirai 'yan uwanka musamman aiki irin wannan na alkhairi ya zo musu?
Yawa, wato alhamdulillah, dama kamar yadda kuka karantar da mu, dama kun ce wa anfusukum wa amwalukum, shine ku yi da kanku kuma ku ba da dukiyoyinku. Saboda haka muna kira da attajiranmu, kowa ya yi sadakatul jariya, ya fito a yi aikin addini, ka ba da dukiyanka da ƙarfinka da lafiyan da Allah ya baka, ka yi wa addini aiki, a rage girman kai, a taimakawa addini, a yi wa kai. ‘Ya'yanka su gani, ka yi tare da ‘ya'yanka ko bayan mu, ‘ya'yanmu Allah ka ba su iko su yi fiye da abin da muka yi. Allah sa su yi fiye da abin da muka yi. Allah wani sa mizani.
Kimanin mutane nawa kuka ciyar a wannan musabaka?
Alhamdulillah, akalla dai kullum muna ciyar da abinci daga 2,000 zuwa sama, daga 2,000 zuwa sama, 3,000. Mutane, jama'a da muke ciyarwa, kuma Allah ya ba mu iko, ba mu ji kunya ba, insha Allah. Alhamdulillah. Amin, amin. Salamu alaikum wa rahmatullah.
هذا لبلاغ لقوم عابدين. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين.
قل إنما يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد، فهل أنتم مسلمون؟
Na zo kuma an kama ni.
تولوا فقل آذنتكم على سواء، وإن أدري أقريب أم
Gashi na kira maka shi.
Akramakumullahu, ku ne jagorori na wannan al'amari, kuma wannan karo ne aka fara yi a wannan wuri na babban birnin tarayya Abuja. Yaya ka kalli nasara a cikin wannan?
To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Gaskiya muna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiya a matakin farko, tare da yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama salati da iyalan gidansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi tafarkinsa har ranar tashin alkiyama. Muna cike da farin ciki da godiya wa Allah da gagarumin nasarar da Allah ya ba wa shugaban majalisar malamai ya ayyana wannan musabaka ta jiko ta 29 a wannan birni na tarayyar Najeriya. Sannan kuma muna gode wa Allah har yanzu da ya taimaka mana, ya agaza mana, ya kama hannayenmu yadda aka fara wannan musabaka har zuwa karewa. Babu wani mutum ba sai ya ce musabakar Allah ya inganta ta. Mun san ba dabaran mu ba ne, ba iyawan mu ba ne, taimako ne daga Allah. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya sa abin ya ci gaba fiye ma da haka har nan zuwa ƙarshen rayuwar mu. Kuma gaskiya fi sabilillahi wannan abu sai dai mu gode wa Allah. Kuma 'yan takara da coordinatoci da shugabanni na jihohi duka Allah ya kara musu albarka, kuma Allah ya karɓa mana. Shi malam da dukkan mataimakansa Allah ya kara masa ci gaba da rufin asiri. Allah ya taimaka.
Wanda kira kake da shi ga su malaman da suka karantar da wayannan yara har suka kawo ga wannan nasara?
To gaskiya kiran da nake da shi ga musamman coordinatoci da alkalai da kuma shugabanni na jihohi ma, ina kira gare mu da mu ƙara jin tsoron Allah, mu fahimci cewa karantar da addinin nan Allah ake neman yardansa a ciki, ba don kowa ake yi ba. Kuma duk wanda ya tsaya aiki don Allah, Allah mai girma ɗaukaka ya nuna cewa wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. To kaga Allah ya ga aikin ka shine ya yaba maka abin da kai, ka gani, kuma manzon Allah ya ga aikin ka shine ya maka addu'a, mu'minai su ga aikin ka shine sai maka addu'a. Yanzu kaga duk inda muka tsaya sai mun yi addu'a wa Sheikh Ismail Idris don Allah ya nuna mana aikinsa, sai mun yi addu'a wa Sheikh Muhammad Sani Yahaya don Allah yana nuna mana aikinsa. To haka nan dukkan malamai, coordinatoci, a yi karantarwa fi sabilillahi ba don neman wata ɗaukaka ba. Abinda Allah ya ga dama da bawa shi yake, duk wanda Allah yake nufin ɗaukakawa zai ɗaukaka shi, ba sai mutum ya tura kansa ko ya nuna kansa ba. Mu dai aikin mu domin Allah. To wannan shine kira na gare mu gaba ɗaya.
A wannan lokaci
Da amma Allah ya saka da alheri. Alhamdulillah.
Shugaban majalisar malamai na jihar Neja.
Ga mu da ɗaya daga cikin wato wakilai na ɗaya daga cikin jagororin majalisar ƙasa, wato shugaban da yake lura da harkar tsaro na majalisa, Distinguished Senator Shehu Buba, wanda shi Alhaji Salihu ya wakilce shi.
Na'am.
Ranka ya daɗe, kai ne kake wakiltar mai girma Distinguished Senator Alhaji Shehu Buba, wanda kuma ka taho wannan wuri ne domin wakiltarsa akan al'amura da ya shafi musabaka. Yaya kuke fama da irin wannan aiki, ko kuma lokacin da aka baku gayyata don zuwa wannan wuri, yaya kuka ji?
Ai wato abin da muka ji, mun ji daɗi da wannan ainihin gayyata. In dai har za a yi wata hidima na addini har a tuna da kai, wannan abun godiya ne. Kuma mu alhamdulillah muna farin ciki da irin wannan musabakan da aka yi. Ina wa kowa fatan alkhairi. Babban malaminmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, muna yaba mashi da irin shugabancin da yake wa ainihin al'umma, kuma Allah ya dafe mashi, Allah ya riƙe ainihin hannayensa. Masha Allah. Bayan haka kuma abin da ya faranta mani rai a wannan ainihin musabaka, na saurari waɗanda suka yi tafsirin Alkur'ani, abun har na yi shawari da abokanaina, na ce to ka duba mutumin da ya haddace Alkur'ani ya yi tafsiri, a tafsirin akwai Balaga, akwai arudi, akwai nahawu, akwai sarfu, kuma ya zo ya yi a mai tambayoyi na tajawidi na Shatibiya. Wannan ya kai a bada mutum da gwamnati za ta yadda duk wanda yake da irin wannan, wallahi da a bashi digiri direct, takarda na shaida na digiri. Haka muka yi shawari da abokanan mu jiya, domin na yi murna haka sosai jiya.
Muna tawassali da wayannan ayyuka na alkhairi.
Amin, amin.